Ta yanzu haka dai an yi awon gaba da wasu 'yan makaranta a yankin jihar Kebbi. Hukumomi a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun tabbatar da harin da wasu 'yan bindiga suka ƙaddamar akan wata makarantar sakandare na mata da ke wani yanki da ake ce ma garin Maga, inda suka kashe mai gadi sannan kuma suka yi awon gaba da ɗaliban makarantar. Lamarin dai ya faru ne da asubahi a ranar Litinin lokacin da ɗaliban ke shirin tashin sallar asubahi, bayan sun ce maharan sun farma wa'innan makaranta ne ɗauke da muggan makamai, inda suka yi ta harbin kan mai uwa da wabi. Daga bisani aka ce an kashe ɗaya daga cikin masu gadin. Wannan hari ne wato na baya-bayan nan wanda ya fi ɗaukar hankalin al'umma bayan hare-hare da aka sha ƙaddamarwa a yankin arewacin Najeriya akan makarantun sakandare, musamman na mata. Wannan yanki na arewacin Najeriya a ƙasar nan na fama da matsanancin wato matsaloli na tsaro, wadda musamman irin makamantan waɗannan abubuwa na faruwa da kaiwa hari wa makaranta na 'yan mata da ma wasu sassa daban-daban na Najeriya. Kamar yadda muka ce dai, ba yau ne aka fara kai wannan farmaki ba irin makamantan wannan. Ɗaya daga cikin wato malamai na makarantar da ya zanta da BBC Hausa ya wato kuma buƙaci a sakaye sunansa saboda yanayi na tsaro, ya ce maharan sun kashe malami guda da kuma mai gadi makarantar a lokacin wannan gagarumin hari da suka ƙaddamar. Malamin ya ce maharan sun farwa wato makarantar a lokacin da ɗaliban ke ƙoƙarin zuwa sallar asubahi. Sun shigo makarantar ne daga yamma riƙe da wato muggan makamai, inda suka yi awon gaba da ɗalibai masu yawa kamar yadda ya bayyana a cikin jawabin nasa. Ya ci gaba da cewa kawo yanzu dai muna nan muna tantance adadin yawan ɗaliban da muke tunanin mun rasa su, saboda a lokacin da suka kawo wannan hari ɗaliban da dama sun ɗimauce, lamarin da ya wato sa suka warwatse, wasu ana kyautata zaton sun tafi daji ne suka wato tsere. Haka zalika, kamar yadda wato malamin ya shaidawa BBC cewa shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu, wato Hussaini Aliyu Bena, ya ce maharan sun je makarantar ne a ƙafa ba da wato abubuwan hawa ba kamar yadda suka saba kai hare-hare a wa'innan yankuna. Ya kuma wato danganta wannan hari da yadda wasu al'ummomin wato Zamfara da ke yi wato da ke iyaka da wato ƙaramar hukumar suka yi sulhu da 'yan bindigan. Ma'ana an yi sulhu da wa'innan 'yan bindiga, amma su kuma a babi guda suna dawowa suna kawo musu hari a yankinsu. Kamar abin da ke faruwa a yankin jihar Kano, jihar Katsina suna sulhu sai su rinƙa tsallakawa zuwa yankin jihar Kano suna kai farmaki, tunda kun sani jihar Kano tana da alaƙa da jihar wato a Katsina. Ya ci gaba da cewa sai dai ya ce bayanan da suka samu babu wani labari na rasa rai a bace waɗannan mutane guda biyu, wadda Aliyu Bene ya ce kawo yanzu tun wato sun tura wa jami'an tsaro da kuma hukumomin da za su bincike akan al'amarin da ya shafi abin da aka rasa a wa'innan makaranta. Kamar yadda muka ce, idan ba a manta ba, a wasu jihohi ma an kai makamantan wannan hari. Akwai wasu ɗalibai guda 25 da aka sace, sai dai wasu majiyoyi na wato na jami'an tsaro sun tabbatar da cewa ɗaliban guda 25 ne a lokacin harin da aka ƙaddamar a yankin jihar Kebbi, wadda ta shiga jerin jihohi na Najeriya masu fama da matsaloli na hare-haren 'yan bindiga. Wanda kamar yadda muka sani, sace ɗalibai ba baƙon abu ba ne a yankin arewacin Najeriya. An ga abin da ya faru a wato Chibok, wanda a watan Yuni ma shekara ta 2021 'yan bindiga sun sace ɗalibai guda 50 a kwalejin gwamnatin tarayya da ke birnin Yauri a jihar Kebbi. Haka zalika, har ila yau dai a shekara ta 2024 ne dai mayaƙa na Boko Haram masu iƙirarin jihadi suka ƙaddamar da hari akan makarantar sakandare na 'yan mata da ke Chibok a jihar wato Borno, inda suka sace ɗaruruwan ɗalibai. Daga lokacin ne kuma wato 'yan bindiga masu satar mutane suka riƙa wato ƙaddamar da hare-hare akan makarantu daban-daban na sakandare na gwamnatin tarayya. To wannan shine dai abubuwan da ke ci gaba da faruwa game da yadda al'amuran tsaro ke ci gaba da ƙara wato ainihin taɓarɓarewa a yankin arewacin Najeriya, musamman ganin yadda a yanzu halin da ake ciki zaɓe na ƙaratowa amma lamarin tsaron na ƙara komawa baya. Da haka wannan na ɗaya daga cikin manya-manyan abin da zai gwada maka hannun 'yan siyasa dumu-dumu cikin wannan al'amari, kuma babu shakka wajibi ne al'umma su fahimci wannan gaɓar tana da matuƙar wato ainihin haɗari, musamman wata gaɓa da take da matuƙar muhimmanci da ya kamata mutane su mai da hankali a kai shine wayannan 'yan bindigan da ake sulhu da su, lokacin da kuke sulhu da su ta can, lokacin kuma suke zuwa su ƙara fitar da sababbin wajen hare-hare. Wannan na gwada maka cewa sulhun dama da ta son zuciya ne. Wato daga cikin sulhun da aka yi wanda.
Ya bani mamaki, ba zan taɓa manta ba, shine farkon hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cikin bidiyo lokacin da ake tattaunawa da su a jihar Zamfara, har gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙorafin cewa an yi sulhu ba tare da izininta ba. A cikin bidiyon ake cewa wai banda hanyar Kaduna, banda hanyar kaza, banda hanyar kaza, amma sauran wajaje kaza wannan ba ruwanmu da su. Wadda irin wannan kalmar da irin wannan kalmar a cikin sulhun ake faɗi, kuma ga jami'an gwamnati daga federal government, daga federal government, ba daga wani waje ba. Kaga wannan na gwada maka cewa cuwa-cuwa ce kawai ake so a yi, wasu ne ke so su ci abinci, kamar yadda wato mataimakin shugaban ƙasa ya bayyana irin biliyoyin kuɗaɗe da ake asarar su a wajen gudanar da matsalar tsaro ko kuma magance matsalar tsaro. Wannan shine a taƙaice. Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya sa mu dace. Kar a manta dai yawa ka fara zuwa wannan tasha, ai ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.